Ɗan Ƙwaƙur da Dodo kashi na ɗaya. Ɗan Ƙwaƙur ya sha alwashin kawo musu dabinon da yake ƙofar gidan dodanni, sai suka ƙi yarda da maganarsa. Nan take ya ce musu to zai ma kawo musu dodanniya a ɗaure. Sai 'yan uwansa suka ce, amma ka haukace ne? Idan ka koma wajen dodanniyar nan to halaka ka za ta yi, ka ga kenan ƙarshenka ya zo. Ya yi shigar attajirai masu siyar da kayayyaki. Ɗan Ƙwaƙur ya samu damar yaudarar dodanniyar nan, ya ɗaure ta a jakinsa, ya tafi da ita zuwa ƙauyensu. A nan mahaifinsa da 'yan uwansa suka yi ta farin ciki. Dama mutanen ƙauyensu ba su taɓa tsammanin Ɗan Ƙwaƙur da yake kamar wada zai iya kamo dodanniya ba kuma har ya kawo ta gare su. Amma wannan dodanniyar da 'yan ƙauye da taimakon Ɗan Ƙwaƙur suka gama da ita. Ba ita kaɗai ba ce ba, tana da miji wanda ya fi ta mugunta da ƙarfin. An san shi gwani ne wajen dabara da makirci, ba kamar matarsa ba wacce take sakara mai son banza ba. Shi gwani ne wajen iya makirci da wayo. Sanda Ɗan Ƙwaƙur ya je baya nan, a sannan ya tafi farauta. Wani waje ya tafi mai nisa can a wata sahara don farautar miyagun dabbobi, inda ya bar wa matarsa damar farautar matafiya masu shigewa ta nan yankin nasu. Bayan dawowarsa da ya yi daga farauta, sai ya ga gidan ba kowa, matarsa ba ta nan. Sai ya hango 'yarsa a tsorace ta laɓe a bayan randa. Bayan da ya tambaye ta babarta, sai ta ba shi labarin cewa ba ta nan kuma ita ma kwana biyu ba ta ganta ba. Amma dai mahaifiyar tata ta ce mata za ta tafi ta yi siyayyar kayayyaki ne tun kwana biyu baya. Bayan da dodon nan ya ji haka, sai ya fita waje rai a ɓace yana ta ihu. Sai ya ji ƙamshin mutum a turɓayar da take a ƙofar gidansa da kuma ƙamshin matarsa a cikin wannan turɓayan nan. Nan take ya fahimci cewa wani abun ƙi ya same ta, sai ya rinƙa shanshana ƙasar sai da take ƙofar gidansa da ma wacce take ɗan nesa kaɗan da gidansa. Sai ya ƙara jin ƙanshin mutum da jaki. Da ya ci gaba da bin sawun, sai ya gano cewa wanda ya ɗau matarsa yana haye ne a ɗan ƙaramin jaki. Sai ransa ya ƙara ɓaci, ya rantse a kan sai ya shafe wannan ƙauyen da wanda ya ɗauki matarsa ya fito daga ciki, kuma sai ya yi kalace da duk mutanen wannan ƙauye. Wannan shi ne ƙarshen labarin Ɗan Ƙwaƙur kashi na ɗaya daga Gaskiyar Alƙalami Multimedia.